Tsumagiya kashi na ɗaya. Mun shirya wannan waƙa domin wa'azantarwa, tunatarwa, faɗakarwa tare da wayar da kan al'umma ta hanyar rubutacciyar waƙar Hausa. Za ta zo maku ta sigar tambaya da amsa, wanda ni Sunusi Abdulkarim Abdullahi Barkiya na gabatar. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi wannan lamba 08094575471. Mun gode.
Don Allah malam, ya za a yi ai wa'azi ya ishi al'umma? Amma da fari mu ambaci Allah, don shi ne zai ba mu makama.
To bismillah jalla ta'ala, sarkin mutan gaba har da na baya. Ya daidaita akan al'arshi, Arrahamanu yana da buwaya. Ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, shi ya ka mulkin kowace shiya. Ba shi da ɗa kuma ba shi da jika, ba mata kuma baya jinya. Baya ci kuma baya sha, haka shi ya halicci Jesus da Ishaya. Ya aiko su ga al'ummar su, sai shari'ar su ta zam expire.
Tun da ka ambaci Allah sarki, ka wuce renawar al'umma. Wai shari'ar Jesus da Ishaya yaushe ta shuɗe ne mu ji muma?
Tun da ya aiko baban Fadima, ya ce mu bi shi ya samu a hanya. Hanyar da za mu samu nishaɗi da walwala, babu ragon kaya. Ya aiko shi ga insu da jinnu, don haka shi muka yi wa biyayya. Wanda ya bi shi ya samu rabauta, wanda ya ƙi shi ya ja daga baya. Sai ya jira Allah da hisabi, don shi ke da abin da ya shirya. Ne gaisuwa ga ma'aikin Allah, annabin da ya zo daga baya.
Dole mu gaida ma'aikin Allah, ɗaga Aminatu mai alfarma. Don Allah ka yi ƙarin haske da mi ya zo mana mu al'umma.
Ya zo da adalci da karamci, shi ne ya sa gonar mu yabanya. Babu kamar sa cikin al'umma, ina nufin goyon Sa'adiyya. Miji wurin su Khadija da Hafsatu da Aisha, baban Alawiya. Ya kau da kafirci da su shirka, ya ce a daina kashe mana ‘ya'ya. Da shi ilahu ya kammala aiki, ba annabin da ya zo daga baya. Ira aminci jalla da ɗa masa, haɗa da sauran masu biyayya.
Dawa dawa sai ka lissafo su, kadda a saka a zargi kai ma. Don kuwa jabberin zamani baya ganin darajar su da girma.
Dukan sahabu da alayansa da tabi'ai da magoya baya. Tunda ya zo muka san musulunci, kullum yake gaba bai ci baya. Shi musulunci addini ne na gaskiya, baya ɗaukan ƙarya. Ya zo da haske babu kamar sa, a yanzu gashi yana ja baya. Saboda yau manya sun kare, masu tsaya masa kar yayi baya. Ga kuma annobar jabberi, ɗan kwangila na tabinsa a baya.
Shin me ya faru akan ulama'u da za ka ce sun kare su ma? Mi suka yi komi aka yi masu? Shin wai ya lamarin yake nema.
An yi kisan gilla da na zuci ga malamai masana tarbiyya. A zahiri an harbe na harbi, ga wasu an masu hujin ƙwarya. An miƙa masu aikin gwamnati da kwangilar yaɗa mana ƙarya. Ba wa'azu ba huɗuba ba lacca, aikin Annabi ya ja baya. Sai an ba su tsaro suka komai, sannan sai da matakin baya. Wanda a da can ba haka ne ba, a rayuwar da suke ba sanya.
Mun ga kamar ka zo da bayani ga malamai masana Islama, in ka faɗo kuskure suka ji shi, ba makawa za su gyara su ma.
Yanzu kuke tsoron a kashe ku, kun manta da batunku na baya. Na san ku kuka ban tarihin jaririn da ya girma maraya, yadda ya girma a dokar daji, babu uwa ba tsaro ba kaya. Ya malamanmu na kowane fanni, ina kiran ku da babban murya. Don haka ga shawara zan ba da, sai ku tsaya ku ji yanda ta kaya. Ku da kuka yi saura a gare mu, ku taimake mu ku sa mu a hanya.
Bayan sun sanya mu a hanyar, ba mu natijar yin haka mu ma. Sannan mi ya kamata ga yara in sun girma mu yi masu suma?
Mu yi ilimi mu haɗa shi da aiki, mun fi a ce mana koma baya. Yin haka za ya kashe jahilci, sai duniyar ta zame mana hanya. Hanyar da za mu sadu da Allah cikin aminci babu izaya. A kanta ne za mu san addini na gaskiya, mu guje wa na ƙarya. In an kauce hakan a ji kunya da mu da ku har ma da na baya. Mu bar yaranmu su je makaranta, kar mu kashe su da talla a hanya.
To tallar illar mi za ta yi in muka bar su sukan fita nema? Sai ka faɗo haɗarin ta mu ji shi, ko wataƙil mu kiyaye mu ma.
Talla tana daɗa ɓata ɗiyanmu har ta saka su su kauce hanya. Ɓata garinmu suna daga gefe sun yi niyyar su saka mu ji kunya. Su yi wa ɗiyanmu ciki ba aure kafin mu kai su gidansu da kaya. Da masu yin maɗigo ko fyaɗe da masu neman yara ta baya. Al'umma mu yi taka tsantsan a kasuwa ko gida ko hanya. Ku masu yi duk ku tuba ku daina kafin ku sha duka da taɓarya.
Yanzu mu ɗauka sun yi karatun, ba mu natijar yin haka mu ma. Sannan me za ka faɗa wa yaran tun da suna saurare su ma?
In suka je suka samu karatun, sai iliminsu ya bi su a baya. Don ilimi kai ne zai kare kai kwa ka kare kuɗinka da kaya. Domin ai ilimi da sarauta da dukiya ba a yi masu ƙarya. Inda akwai su a yi maka fada, in kuma babu su kai ka mashaya. Don haka yara ku ɗauki jakarku ku yi ta gudu ka a bar ku a baya. Ga makarantu nan a ƙasar nan, gwamnati ta yi mana goyon baya.
Kai da ka ce mana ga makarantu, ai makarantun sun yi kaɗan ma.
Sannan faɗa mana ya bambanci yin ilimi da jahala nan ma.
Ai ta ba wa furabe dama don su ta fagen tarbiyya, sai dai akwai matsala mai girma, gwamnati ba kya son Arabiya. Wannan ya sanya ke kyamarta, ba kya ɗaukan ‘yan Arabiya. Gashi ko sai ka san Arabiya za ka yi bautar Rabbaniya. Bambancin ilimi da jahala ya fita fili babu maɓoya. Za ka ga masu uba da maraya, masu uban kirki masa kaya.
Inda akwai sauransu faɗo su, mun ga wasu mu suna ruwa su ma. Don ka san laifukan mu tudu ne su muka taka yayin gulma.
Ga ɗan bora ya fi na mowa wanda aka yi ta bugu da izaya. Ya yi masa fintinkau a mukami shi da ya sha tukudin soyayya. Ko kaga ga ɗa sai kaga bawa ya yi gaba ɗan ya bisa a baya. Ko kaga ɗan tsintuwa na iko da manya-manya yake gogayya. Ko kaga Balarabe da Bature bakin cikinmu suke wa biyayya. Ko kaga ga gurgu da makaho mai lafiya ke mawankin kaya.
Waƙar nan ta yi kamar tafsiri ko wa'azin malaman Islama. Ƙarasa lissafin ka mu ji shi, mun ga akwai sauransu da dama.
Ga ɗan talaka a yau ya saje idan ana lissafin manya. Ga mai kuɗi ya kasa sayayya sai ya biye tafinta a baya. Ko kaga ga sarki da sarauta amma talaka yake wa biyayya. Yayi haka ne ba dan komai ba sai dan kawai ya gwada masa hanya. Hanyar da za ya sadu da Allah cikin aminci kar ya ji kunya. Ni gaskiya na faɗa ku fahimta, kar ku ji haushi na daga baya.
Wannan shine ƙarshen tsumagiya kashi na ɗaya, sai mu haɗu da ku a kashi na biyu. Tsumagiya kashi na ɗaya. Mun shirya wannan waƙa domin wa'azantarwa, tunatarwa, faɗakarwa tare da wayar da kan al'umma ta hanyar rubutacciyar waƙar Hausa. Za ta zo muku ta sigar tambaya da amsa, wanda ni Sunusi Abdulkarim Abdullahi Barkiya na gabatar. Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓi wannan lamba 08094575471. Mun gode.
Don Allah malam, ya za a yi ai wa'azi ya ishi al'umma? Amma da fari mu ambaci Allah don shi ne zai ba mu makama.
To bismillah jalla ta'ala, sarkin mutan gaba har da na baya. Ya daidaita akan al'arshi, Arrahamanu yana da buwaya. Ba shi da farko ba shi da ƙarshe, shi ya ka mulkin kowace shiya. Ba shi da ɗa kuma ba shi da jika, ba mata kuma baya jinya. Baya ci kuma baya sha, haka shi ya halicci Jesus da Ishaya. Ya aiko su ga al'ummar su sai shari'ar su ta zam expire.
Tun da ka ambaci Allah sarki, ka wuce renawar al'umma.
Wai shari'ar Jesus da Ishaya yaushe ta shuɗe ne mu ji mu ma?
Tunda ya aiko baban Fadima ya ce mu bi shi ya samu a hanya, hanyar da za mu samu nishaɗi da walwala babu ragon kaya. Ya aiko shi ga insu da jinnu, don haka shi muka yi wa biyayya. Wanda ya bi shi ya samu rabauta, wanda ya ƙi shi ya ja daga baya. Sai ya jira Allah da hisabi don shi ke da abin da ya shirya. Na gaisuwa ga ma'aikin Allah, annabin da ya zo daga baya.
Dole mu gaida ma'aikin Allah ɗaga Aminatu mai alfarma. Don Allah ka yi ƙarin haske da mi ya zo mana mu al'umma.
Ya zo da adalci da karamci, shi ne ya sa gonarmu yabanya. Babu kamar sa cikin al'umma, ina nufin goyon Sa'adiyya. Miji wurin su Khadija da Hafsatu da Aisha, baban Alawiya. Ya kau da kafirci da su shirka, ya ce a daina kashe mana ‘ya'ya. Da shi ilahu ya kammala aiki, ba annabin da ya zo daga baya. Ira aminci jalla da ɗa masa haɗa da sauran masu biyayya.
Dawa dawa sai ka lissafo su, kadda a saka a zargi kai ma. Don kuwa jabberin zamani baya ganin darajar su da girma.
Dukan sahabu da alayensa da tabi'ai da magoya baya. Tunda ya zo muka san musulunci kullum yake gaba bai ci baya. Shi musulunci addini ne na gaskiya, baya ɗaukan ƙarya. Ya zo da haske babu kamar sa, a yanzu gashi yana ja baya. Saboda yau manya sun kare masu tsaya masa kar yayi baya. Ga kuma annobar jabberi ɗan kwangila na tabinsa a baya.
Shin me ya faru akan ulama'u da za ka ce sun kare su ma? Mi suka yi komi aka yi masu, shin wai ya lamarin yake nema?
An yi kisan gilla da na zuci ga malamai masana tarbiyya. A zahiri an harbe na harbi, ga wasu an masu hujin ƙwarya. An miƙa masu aikin gwamnati da kwangilar yaɗa mana ƙarya. Ba wazu ba huɗu ba ba lacca, aikin annabi ya ja baya. Sai an ba su tsaro suka komai, sannan sai da matakin baya. Wanda a da can ba haka ne ba, a rayuwar da suke ba sanya.
Mun ga kamar ka zo da bayani ga malamai masana Islama, in ka faɗo kuskure suka ji shi ba makawa za su gyara su ma.
Yanzu kuke tsoron a kashe ku, kun manta da batunku na baya. Na san ku kuka ban tarihin jaririn da ya girma maraya, yadda ya girma a dokar daji babu uwa ba tsaro ba kaya. Ya malamanmu na kowane Fanni ina kiran ku da babban murya. Don haka ga shawara zan ba da, sai ku tsaya ku ji yanda ta kaya. Ku da kuka yi saura a gare mu, ku taimake mu ku samu a hanya.
Bayan sun sanya mu a hanyar, ba mu natijar yin haka mu ma. Sannan mi ya kamata ga yara in sun girma mu yi masu suma?
Mu yi ilimi mu haɗa shi da aiki, mun fi a ce mana koma baya. Yin haka za ya kashe jahilci, sai duniyar ta zame mana hanya. Hanyar da za mu sadu da Allah cikin aminci babu izaya. Akan ta ne za mu san addini na gaskiya, mu guje wa na ƙarya. In an kauce hakan a ji kunya da mu da ku har ma da na baya. Mu bar yaran mu su je makaranta, kar mu kashe su da talla a hanya.
To tallar illar mi za ta yi in muka bar su sukan fita nema? Sai ka faɗo haɗarin ta mu ji shi, ko watakil mu kiyaye mu ma.
Talla tana daɗa ɓata ɗiyanmu har ta saka su su kauce hanya. Ɓata garinmu suna daga gefe sun yi niyyar su saka mu ji kunya. Su yi wa ɗiyanmu ciki ba aure kafin mu kai su gidansu da kaya. Da masu yin maɗigo ko fyaɗe da masu neman yara ta baya. Al'umma mu yi taka tsantsan a kasuwa ko gida ko hanya. Kuma su yi duk tuba ku daina kafin ku sha duka da taɓarya.
Yanzu mu ɗauka sun yi karatun, ba mu natijar yin haka mu ma. Sannan me za ka faɗa wa yaran tun da suna saurare su ma?
In suka je suka samu karatun, sai iliminsu ya bi su a baya. Don ilimi kai ne zai kare kai kwa ka kare kuɗinka da kaya. Domin ai ilimi da sarauta da dukiya ba a yi masu ƙarya. Inda akwai su a yi maka fada, in kuma babu su kai ka mashaya. Don haka yara ku ɗauki jakarku ku yi ta gudu ka abar ku a baya. Ga makarantu nan a ƙasar nan, gwamnati ta yi mana goyon baya.
Kai da ka ce mana ga makarantu, ai makarantun sun yi kaɗan ma. Sanan faɗa mana ya bambanci yin ilimi da jahala nan ma.
Ai ta ba wa furabe dama don su taya ta fagen tarbiyya. Sai dai akwai matsala mai girma, gwamnati ba kya son Arabiya. Wannan ya sanya ke kyamarta, ba kya ɗaukan ‘yan Arabiya. Gashi ko sai ka san Arabiya za ka yi bautar Rabbaniya. Bambancin ilimi da jahala ya fita fili babu maɓoya. Za ka ga masu uba da maraya, masu uban kirki masa kaya.
Inda akwai sauran su faɗo su, mun ga wasu mu suna ruwa su ma. Don ka san laifukan mu tudu ne su muka taka yayin gulma.
Ga ɗan bora ya fi na mowa wanda aka yi ta bugu da izaya. Ya yi masa fintin kau a mukami shi da ya sha kuɗin soyayya. Ko kaga gaɗa sai kaga bawa ya yi Gaba ɗan ya bisa a baya, ko kaga ɗan tsintuwa na iko da manya-manya yake gogayya, ko kaga Balarabe da Bature bakin cikinmu suke wa biyayya, ko kaga ga gurgu da makaho mai lafiya ke mawankin kaya.
Waƙar nan ta yi kamar tafsiri ko wa'azin malaman Islama. Ƙarasa lissafin ka muje shi, mun ga akwai sauransu da dama.
Ga ɗan talaka a yau ya saje idan ana lissafin manya, ga mai kuɗi ya kasa sayayya sai ya biye tafinta a baya, ko kaga ga sarki da sarauta.